Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. A cikin Twitter na saurari wani jawabi kamar awa 18 da suka huce, wanda Young Ustaz ya sa mana da sunan babban ƙalubale da da'awar Ahlus Sunna take ciki. To, 'yan uwana musulmi, wato sha'aninmu ba wani sha'ani ne ba, na ilimi ne wanda ba mu tashi da shi ba sai kaɗan daga cikinmu. Ina nufin mu 'yan boko, ina nufin mu 'yan boko, kaɗan daga cikinmu suka tashi cikin wannan ni'ima da inuwa. Ina so in tabbatar muku da abin da ya same ni, cewa akan ilimin addinin Musulunci gaskiya ba a fi ɗan boko ba, ba a fi ɗan boko ba, balle ma mu da muka yi karatu a makarantu waɗanda suna da daraja a arewa. Zaria tukur-tukur, yanzu ana kiranta Barewa College. Ba abin da ban gani ba na ɗaukaka ka da kuma sa ka cikin hanya ta kada ka zama wulakantacce. Ni ɗin da kuke gani na tashi cikin addinin Musulunci. Unguwarmu ita ce unguwa ta koyar da addinin Musulunci. Bari in gaya muku wani abu. Na gamu da babban malamin General Abacha, head of state, a Ibadan. An kirawo ni in je in lecture. Na zauna kusa da shi. Bayan na yi lecture sai ce, ni mutumin ina ne? Sai na ce ni Bakatsine ne. Sai ya ce wace unguwa? Sai na ce ɗan tsohuwar kasuwa. Sai ya ce a'a, ka san wani Malam Hassan? Sai na ce wani Malam Hassan? Na ce Baba Hassan Yusufu? Sai ce ishi. Ya ce nan ya yi karatu, unguwarmu ya yi karatu. Babban malamin president ya yi karatu. Sai ya ce mana na san Abacha? Na ce ba san Abacha ba. Ya ce to duk abin da nake yi sai ya haɗa ni da Janar Abacha. Ya ce ran Asabat za shi Abuja, lalle in haɗu da shi a Abuja. Ya ɗauki wayata. Na je na ci gidan shi, babban gida ne a Sabo a Abuja. Ya ce Malam Hassan shi ne malaminsa, a unguwarmu ya yi karatu. Da Asabat ƙarfe 6:30 sai ya bugo mana waya, ya ce lokaci ya yi in kama hanya zuwa Abuja, shi ma zai bar yanzu Ibadan zuwa Abuja. Na ce akramakallahu, insha Allahu. Sai na zama na ƙi zuwa. Ya isa Abuja ko wajen ƙarfe 2 ne ko wajen ƙarfe 1:30, sai ya mana waya. Ya ce ina ina? Shi ne ce ana ta mota na ta lallace. Ya ce to in ƙoƙari dai in iso. Wajen ƙarfe ko 4 ne sai ya sake bugo mana waya. Ya ce ya bar Abuja, ya bar sunana a State House. Idan na je ya gaya mana sunan, na manta sunan kowane ne zan tambaya. Ya ce za a ɗauke ni a kai ni wajen head of state. Wallahi ban je ba. Je in yi me? Me nake nema duniya? Wato mutunci. Waɗansu sun san mutunci, waɗansu ba su san mutunci ba. Wannan mutum bai taɓa ganina ba. Sarkin Shasha sunan shi ko menene? Amma da yake ya san muhimmancin addinin Musulunci da malantaka, na ce eh, Baba Hassan, abin ɗan uban shi kakana ne, duk uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da su. Amma ya ce ba ni wannan daraja don saboda ya saka mani. To wannan shine muka sani akan ɗan boko da malamai. Amma Malamai, balle ma waɗanda suka je university ta ƙasashen waje suka ce sun koyi addinin Musulunci, da malamanmu na zaure, wallahi sun ɗauki ɗan boko jahili. Duk abin da kuke karantawa, mun karanta Izziya, ita ce ibara da hukunci, ko sifili 3 ne ko sifili 4 ne. Wa ya rubuta ta? Haliru Binji, malami na ne. Baba Ahmed malami na ne. Bashir Sambo malami na ne. Kai in gaya muku, don saboda daraja da so da soyayya da kuma kamannu, Baba Ahmed in ba zai yi limancin azafar da la'asar ba, yana sa ni in limanci a Government College Zaria. To mu muna da ilimi, abin da kowa ke takama da shi na ilimin tafsiri. Mu mun karanta shi da Turanci, amma na fara da Pickthall, sai Sale, sai Abdul Yusuf Ali. Abdullahi Yusuf Ali. To ga ɗan boko a wannan lokaci, ba shakka wanda ya karanta Abdullahi Yusuf Ali ba shakka yana da ilimin addinin Musulunci, amma ba akan sunna ba. Sai 1993 na aika daga cikin tambaya-tambaya, wani sunan shi Ahmed, yana karatu a Kuwait, ya ce ya ga wannan littafin a Kuwait. Na ce to ina so in saya. Ya gaya min naira 5,000, wallahi 5,000 na saye shi. Na tsammanin Ahmed na da rai har yanzu, ban san inda yake aiki ba. To wannan littafin sifili 16 ne. Wallahi duk iliminka na tafsiri, wallahi in ka zo za mu buga da kai daga wannan littafin sifili 16. Sayyid Abul Ala Maududi. Mu 'yan boko abin da mu sani ba shine sunna. Ban taɓa cewa ba na san sunna. Kuma duk addinin da nake yi, ibadar da nake, wallahi ina binta ne akan na tabbata cewa waɗannan malaman da suke mana limanci sun san sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke komi da komi, haka Allah ya ce. Amma ni in na san abu, wallahi ba ni bi. 1990 na karanta littafin Muhammad Ilyas akan ganin wata, wallahi na bar bin yadda kuke cewa an ga wata a Saudi Arabia, na ce ba ta yiwuwa. Ilimi ilimi ne, kuma kai aiki da shi. Na bari daga 1990, na bar bin Sokoto su ce can ga su gada. To mu 'yan boko ba mu da ilimin sunna, kuma ɗan boko da wuya a fi shi ilimin tarihi. Ina da littattafai guda tara da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Professor William Muir, sai na Montgomery Watt, sai na Ibrahim Bafaransanci, sai na Haikal da ƙasansu. Na littattafai guda tara na Turanci, amma littattafai nawa ne na Larabci na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Nawa ne? Sira ce kurun ta Ibn Hisham, ita ce Gulam ya fassara, Julom ya fassara shi, ina da shi. To wulakanci da rashin fahimtar fuskar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita, ita ce ta sunna. Wace sunna ce wannan? Guda biyu: shugabanci, halifanci, sai sallah. To wallahi malaman ku duk ba su san waɗannan abubuwan ba. Inda sun sani, wallahi da ba su yadda ba waɗanda suke mana shugabanci su yi shugabanci. Ni ban taɓa zaɓe ba sai Aminu Kano. Wallahi na hana ubana da ƙaninsa su je su sa ƙuri'a na tsama lokacin nan ga Basakwace. A nan Sultan Road lokacin nan shine lokacin da shine inda wajen sa ƙuri'an mu yake. Na ce kada ku sake ku sa mashi, wallahi muka shiga na hana su. Na ce gara mu zaɓi Aminu Kano. Muna da hujja wajen Allah. Idan bai yi abin da ya cancanta ba, muna ce, mun ji na cewa a bi Ƙurɗubi, a san ahkamul Qur'an, amma duk Wani shugaba wanda ku ɗan arewa kuka yi da shi, kuka zaɓa, wallahi bai san addinin musulunci ba. To malaman mu ba wani ahlus sunna wal jama'a, ahlul dalala ne wal iftiraq. Ba wani su ki shigowa su ce wasu wai shugabanci siyasa wai ba addini ne ba. Alqur'ani Allah ba shine addini ba, Allah ba addini ne ba. Rabbul samawati wal ardi ba bai ce ilahu samawati wal ardi ba. Menene rab? Shugabanka wanda zai ciyar da kai, wanda zai maka duk abin da kake so, shine rab, ba ilahun ba, ba mai doka ba. Da me aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasara? Kafin a ce ya je yi jihadin, menene aka ce mashi? Sai da ya bar duk inda kazanta take. To su sun shiga cikin kazanta, sun lashe ta, sun yi rawani, sun yi alkyabba, duk sun sa turare na menene akan kazanta. Suka ce akwai ahalal sunna wal jama'a. Suwa ne da ahalal sunna wal jama'a? Wallahi ba su fi sahabbai ba. Guda nawa? Wafi Abubakar, wafi Umar, wahi sahabban da suka ce ba shakka su har abada magana manzon Allah ita ce magana. Suka ce wane ne su su ƙi bin Sayyidina Abubakar akan shugabanci, baicin manzon Allah yana da rai ya gwada masu da ishara cewa Abubakar shine shugaba wanda Allah ke kusanta yana ji. Ya ce Allahu akbar. Umar ibn Khattab, manzon Allah ce wannan akbar din ba ni santa, ba ta isa ba, ba ita ce nake so ba. Ya ce Umar bai isa ya sallah Abubakar nan tare da shi ba. Haka suka ce sahabban, suka ce wallahi ba ta yiwa Abubakar kai ne shugabanmu. Malamai nawa suka mutu kun zaɓe su shugaba? Kuma ni ɗin da kuke gani, wallahi na je na ceci Abubakar Muhammadu Gumi a office ɗin Commissioner of Police a nan garin Kaduna. Su a sa kashe 'yan izala. Sun san shugabanci da suka fi da muka dawo sun zaɓe shi shugaba? Ba su zaɓe shi ba. Kai jahilci mu ba wani ahlul sunna wal jama'a, ƙarya suke maku. Duk wanda ya ce ba zai yi shugabanci ba, wallahi ba malami ne ba. Kuma ba ku sallah akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba malamai ne ba. To wannan burga da ake maku wallahi ta ƙare. Ina da rai. Mu rabu kishi biyu. Yan boko su ɗauko littattafansu na boko makaranta. Ya aka ce a yi rayuwa, ina matsayin shugabanci, ina da su. Su masu digiri ɗin da PhD ɗin su ɗauko littattafan nasu, wallahi ina da su. Ba inda aka ce jahili wanda bai san komai ga addinin musulunci ba, kuma bai ma da shaida an koya mashi. Ba shakka duk cikin wanda suka koya mana addinin musulunci sun mutu, amma ina da abokanai yan Barewa College har yanzu. Kuma ba shakka kowa da kowa ya sani a arewa cewa na yi sallar juma'a, kuma ni ne na farko. Na riga a mutumin Zaria yin sallar juma'a ta sosan, ba da su ɗan gungu suke yi ba, kusan ƙarfe 12. Ɗan gungu yana sallar juma'a bayan kusan 12, amma ba haka aka ce a yi ta ba. Shi Awal na riga shi sallar juma'a. Tun da ne sallar juma'a shekara 32, wane ne ya karanta cikin malamai ya ce ga yadda ake sallar juma'a? To yan uwana musulmi, abin da nake so in gaya muku, mu bar ƙarya, mu tsaya ga gaskiya, don saboda mu bita mu shiga aljanna. Kuma wannan gaskiya ba girman kai. Malamanku malamai ne na mi? Na jidal, sai husuma, sai mira'a. Shekara 1403 ga littafi Aljuma'a wa makanatiha fi din wa alaiha ta'aliq sunniya ka sharh Fi tawdih gamidi wa takmil naqas wa ziyada masail mufida mimma yarfa'u qadar Ahmad ibn Hajar Ali Butani Ali ibn Aliyu, shekara 1403 ya rubuta ta, shekara 45 da suka wuce. Wa ya karanta? Sai ne dan boko. Ina malama suke? Mutumin Saudi Arabia ne. Shekara na 32, wallahi lokacin da na fara karanta, da na fara sallar Juma'a, ban karanta littafin nan ba. To malamanku jahilai ne. Duk wani wahala da kuke ciki, wallahi su suka ja maku shi. Sun ce duk wanda ke shugabanci ba su san shi ba, gwamnoni ba su san su ba, ba san su ba, ba san halayensu ba. Ina suke ganin su a masallatai? Ban ce ba wakila, amma dai dan bokon da yake ya kai wani mukami, wallahi kamata yana cikin layi na farko na masallaci. Mu wake riga na sallah? Duk sallolin na guda biyar a masallaci nake yin su, kuma da wuya a riga ni, amma ban san girman kai in shiga in tsaya abin nan sahu na gaba, ba ni so. To amma mu da aka sani da asali da kuma iya addinin musuluncin, shekara na nawa ina yin wa'azi a DITV, duk ana ji na Najeriya a nagarta, ana yi waya duk ƙasar Najeriya, ana gode mani. To amma da na zo na ce ina son shugaban ƙasa fa, ba san wannan tauhidin ba. Sai a cewa akwai Ahlus Sunna wal Jama'a, ƙarya ake yi, a gyara ne in ana iyawa. To assalamu alaikum.